Yanda jama'ar jihar Kano muka fito gaba ɗaya ƙwanmu da kwarkwata muka zaɓe shi. To muna so da Allah ya duba malaman makarantar firamare saboda suna cikin ƙangi. Saboda duk wani wanda ya taka wani matsayi ta fannin ilimi ne, ta fannin karatu ne. A duk Afirka idan ka duba suna ba malaman makaranta mahimmanci sosai. Amma a jihar Kano ba haka ba ne ba. Malaman makaranta a jihar Kano ba a ganin su da mutunci, ba a ganin su da kima kwata-kwata. Duk wata shara da bola idan aka kwaso to su ake zubawa. Dan Allah dan Annabi, ni kaga yanzu mijina malamin makaranta ne. Amma 'ya'yanmu biyar da shi. Yana fita ya je ya koya wa 'ya'yan mutane duka karatu. Amma ni kuma 'ya'yana gaba ɗayansu ba wanda yake zuwa makaranta. Dukansu.
Me yasa?
Abin da ya sa? Saboda abin da ake biyan shi bai wani taka kara ya karya ba. Kuma ya yi wadataccen karatu sosai. Amma yanzu lamarin ƙasan nan sai kana da hanya tukunna kake samun abin da kake so.
Amma ba kya gani duk da haka gwamnatin tana ƙoƙari musamman wurin kyautatawa malaman a matakai daban-daban?
Eh, gwamnatin tana yi gaskiya. Amma malaman makarantar firamare su ne suke cikin ƙangi a yanzu. Saboda su ne albashinsu bai taka kara ya karya ba. Kuma duka malaman zaka ga suna ƙoƙari su fita su je su koyar da ilimi. Amma kuma yawancinsu zaka ga 'ya'yansu suna gida. Tunda yawanci kafin a biya albashin zaka ga yawanci duka kuɗin in an biya ma a bashi yake tafiya. Saboda baya isassu su kula da gidansu ko 'yan uwansu da kankin kansu ma ba sa kula da kansu.
To amma me zai hana su kai 'ya'yan nasu makarantun gwamnati irin wanda suke zuwa su koyar da 'ya'yan a sauran al'umma baki ɗaya, duba da ita wannan ana gani ai ba abin da ake biya?
Eh, to haka ne. Amma da yake yaran duka zaka gani ƙanana ne, kuma idan kama kana so yaronka ya samu karatun sosai da tarbiyya, sai dai ka fara kai yaro ya fara yin nursery haka ko pre nursery. Shi yasa idan ɗan har ya isa a kai shi firamare, ai ba wani abu ba ne, za a iya kai shi firamare. To amma yanayin da zaka ga, tunda ni kaga a cikin gari nake, yanayin da zaka ga babu tsaro a hanyoyi da zaka saki 'ya'yanka su tafi makaranta in dai ba kai zaka kai su ba, kuma sun yi ƙanana da yawa. Shi yasa.
To da ƙarshe wani kira kike da shi musamman ganin cewar wannan ba lamari ne kai tsaye da ya shafi gwamna ba, iya cewa tun daga matakin ƙaramar hukuma ne. Shugaban a yawancin lokuta shugaban ƙaramar hukuma ne ma ke ɗaukan wasu malaman suke koyarwa a makarantun nan irin na firamare. Wani kira yake da su gare su baki ɗaya?
Kiran da nake da su, don Allah dan Annabi su gyara, su bincika, su gyara sosai, su bincika. Ya kamata a ce gwamna ya yi wannan da kansa, duk da mun san yana ƙoƙari sosai. Inda kaga yanzu zaka ga yaro da babba babu wanda zaka ji, ba wanda zaka ji, sai dai ka ji kowane yaro yana "Abba gida gida, Abba gida gida." To dan Allah fata na da gwamna, dan Allah dan Annabi ya wani abu akan wannan abun. Dan Allah ya duba sosai.